Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Gaskiya 'yan Nijar, sai mun gyara tsarin mu, sai mun gyara abubuwan da muke yi, wanda gaskiya saboda Allah ba waye ba ba ne ba. Ɗazu na zo ambassade, wurin da ake harakokin abin da shahi rubuce-rubuce na zuwa jirgi na OIM. Ku gaskiya na ga 'yan uwana 'yan Nijar sun yi wani kuskure, wanda kuskuren nan gaskiya ya kamata masu ji na kujiya, wannan kuskure ne. Akwai gidaje na Laraba makwauta ga ambassade mu ta Nijar, na ofishin jakadanci na Nijar. Wai mutane har suka hawan katangin nan wannan Balarabi da gidaje ne suka zuwa suna hawa suna ta abun nan. Gidajen biyu ne kuka san suka gama. To kaga wannan kuskure ne. Yanzu wannan mutum iya kai ƙara, yana iya kan ƙara ambassade ƙin mutum da mutanen da suka zo ai da suna ambassade suka zo wannan wuri. To wannan kuskure ne wanda gaskiya na yi bakin ƙoƙari na, wanda na yi ƙoƙari na, su ma kansu in sun ga bidiyon ga za su gani. Na zo na ce kowa ya jido da wannan wuri. Na yi kuwa, sun jido kuma sun bi umarni, sun jido da bisa wannan wuri. To gaskiya abin kamar ba a yi tsari ne batun harko. Da a ce kamar yadda ni bidiyo na ran Juma'a, to duk wanda yi bidiyo iri ne na yi, da wanga cunkoso na rashin kamar tsari da ba a yi shi ba. Na farko, kakin yi bidiyo sai ni kira ya aka bani labarin ga yanda abu yake. Aka ce 'yan kaso ne za a ɗoka daga farko, mutanen da suke gidan kaso. Aka ce tuni su har an yi rubutunsu ma. Sai aka ce bayan 'yan kaso za a ɗauki mata waɗanda suke ma'aurata a nan cikin gari, da wanda suke kuma mazajensu sun rasu sun bar iyali, akwai su da dama, da mutane waɗanda suke tsofaffi ko kuma waɗanda marasa lahiya, wanda ba su da lahiya da sauran su ne za a ɗauka. To kaga da a ce tsarin da an kai, sai a ce to waɗanda za su zuwa na farko marasa lahiya da mata aure da marayun da an ka baro da tsofaffi, su ne za su zuwa a rubuta. Kaga da ba a samun cunkoso irin na yau. Bayan an gama rubutu, idan jiragen ba su cika ba, sai a ce to yanzu volontaire, kamar mutane waɗanda suke ko da masu ƙarhi ne amma ba su da ƙarhin tahiya gida, waɗanda ba su da kuɗi na su tahi gida, su abun nan gajiyayyi kiya, sai a ce to su ma idan aka yi yau na mata, sai a ce gobe, misali na ni ban ce gobe ba, kamar sai in misali gobe, to duk wata mace aure ko mijinta ya zo da takardarta da takardarsu ta aure, shaida shi ta matar shi ce 'yan Nijar ce, ya zo ya rubuta sunanta, ko kuma in mace ta zo da kanta ma a rubuta sunanta da sauransu. Sai a biyo wannan mutane lattiza marasa ƙarhi, gajiyayi. Sai a ce to in an gama da waɗannan mutane, sai a ce ko yanzu jibi in za a yi, sai a ce to yanzu volontaire, kamar mutane wanda suke ko da masu ƙari ne, marasa ƙari, to su sai a ce su kuma gajiyayi da marasa lahiya, su kuma gobe a yi musu. Kenan étape étape ayi, kamar ayi hawa bisa hawa. Kenan aka rubuta mata aure magidanta, su ne za su zuwa. Duk wanda ya zo nan an san magidanci ne, ko da bai zo da matar shi ba, to ya zo da takardar su ta aure, ya zo da takardar matar shi. Misali, sai ya zo ya ce ga sunan matar shi da komi da iyalin shi, ya zo ya rubuta. In kuma tare da su ya tafi dai iyali ne dai, an san iyali ne, ya zo an rubuta su. In aka gama na harkokin mata aure da marayu da sauransu, sai a ce to gobe waɗanda za a yi ma marasa lahiya da mazaje tsofaffi da sauransu, su za a yi ma gobe. Jibi sai a ce to mutane waɗanda suke koda samari ne marasa ƙari, su kuma su za a yi ma. Kenan za a taho da tsari. Amma an zo mata tubarkalla, na ga mata tubarkalla abin tausayi, wata mace wallahi sai ta suma. To kaga wannan abu ba a yi tsari ba, ya kamata a yi tsari. Sannan na ga mutane suna ta amsa takardun mutane suna rubutu. Wannan wa abu kuskure ne gaskiya, wannan kuskure ne, masu ma ba da takardun su kuskure ne. Sannan na ji mutane cewa a sa délégué délégué su ta rubutu cikin gari. A irin wannan an ka samu cin hanci da rashawa en 2017, shekara ta 2017. Sai ga mutanen da an ka sa, an ka ba alhakin quartier quartier suna rubuta, sai ana ba su kuɗi. Wannan lokaci 2017 haji ne 700 an yi badawa. Waɗansu sun biya kuɗin jirage, 'yan kamisho suka cuce su. 'Yan kamisho da suka cuce sai suka sa cikin jirgin banza.
Mun gane su da dama 'yan kamishi wanda sun kai wannan abu. Kenan wannan bai dace ba. Abin da ya kamata shine kamar yadda ni tsari mun kai kira irin wannan, a ce mata aure da ma'aurata su za a rubuta a farko, da marayun da an ka bari da tsohahi su za a rubuta a farko, da marasa lahiya déjà 'yan kasa su ne les premiers. Wannan shine tsarin da ya kamata a yi. Amma in dai ba tsari wannan an kai ba, to ko gobe an ka ce a zo a rubuta, yanda kuka ga ayyukan ga cunkoso haka za a yi ne. Yan uwa, ina mana fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya zama da mu lafiya, Allah ya haɗa kawunan mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To fa, a nan fa kimiyyar ƙasar Iran ta ƙara ƙarfafuwa, ta sake bunƙasuwa, don yanzu ƙasar Iran ta sake wani abun bajinta mai ƙarfi wanda duniya za ta jinjina mata ƙwarai da gaske, kuma kuma kanku za ku yi mamakin ƙasar Iran bajintar da ta ƙara yi a halin da ake ciki a yanzu. To a halin da ake ciki, kimiyyar da Iran ta sake yi na satellite ne wanda ta gama ta gabaki ɗaya kuma ta harba sararin samaniya. Kamar yadda ake isasin yanzu a duniya, ita ce kusan ta takwas ko in ce ta tara a duniya wanda suka harba kuma suka samu nasara mai ƙarfi akan harba da suka yi sararin samaniya. Wannan kimiyya ta satellite, kowa ya san irin ayyukan da take yi. Duk wani irin kutse ba zai yiwu ba a wannan ƙasar ba. Duk wani irin hare-hare kafin ko kuma duk wata balahira da za ta fuskanto, kafin ta fuskanto, wannan satellite za ta harbo na'urorin ƙasar wanda daman kimiyyar ofisoshinsu an riga an kai su, za su ga irin abin da zai faru, su yi sauri su faɗa, su ce ga abin da zai faru, a yi sauri a yi maganinsa. Da kuma dukkan wani kaya da za su kai wasu gurare, to wannan kimiyyar duk ita za ta nuna musu hanyoyi, ta ce wannan guri an yi kaza, an yi kaza. Gashi nan dai kun san dai irin satellite ɗin, to shine ta samu nasarar harba a yanzu. Me za ku
Bisa ga zance na gaskiya, wani bawan Allah da na ga bidiyo ya ce délégué délégué ya kamata quartier quartier su rubuto sunan mutane su bada. To ina ga bawan Allah bai sa abin da an kai shekarun da suka wuce ba, shekara ta 2017. Su waɗannan masu rubutowa daga cikin gari, ai dukkansu 'yan kamisho ne. Waɗansu an ba su kuɗin kamisho sun caye. Ya za su yi? Sai su rubuto wannan mutane sunan nasu ule da kuɗin da an ka ba, sai su juya cikin kuɗi jirgi na OIM. Shekara ta 2017 haka an kai cutan mutane. 'Yan kamisho an ba su kuɗaɗai na jirgi sun caye, sai suka ɗauko wannan mutanen da suka ba su kuɗi, sai suka juya cikin jirgi wanga na OIM. To wannan magana da ni ga wani ya yi haka nan, wagga magana ba tsari ba ne ba. Abin da ya kamata, ambassade nan ita ya kamata kowa ya zo ya rubuta suna ne me, amma a yi tsari. Wani irin tsari? A yi tsari kamar yadda ya kamata. Tun da yau kowa ya sani akwai mutanen da suka yi buƙatar zuwa gida. Misali, 'yan kaso waɗanda aka kame gidan kaso, déjà su an ce su ne na farko. Sannan akwai mutanen da suka mutu, suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama, sun bar iyalansu. Akwai ma'aurata wanda suke nan ga sun gaji, ba su da abin da suka tai gida. Akwai marasa lahiya kwance gidajen asibiti, akwai wasu na nan marasa lafiya ne, akwai tsofaffin mutane, akwai gajiyayyi da dama. To sai a ɗauko tsari a ce to yanzu kamar misali waɗanda za su tai su rubuta sunansu kamar gobe, misali, ban wace gobe ana zuwa ba, idan da wani ya canza mi ya ce na ce gobe a koma. Misali, sai a ce kamar yadda za a taya a rubuta, to a ce waɗannan mutane marayun da an ka bari da mata marasa wanda gajiyayyi su zo su rubuta sunayensu, da kuma mutane waɗanda suke marasa lahiya su rubuta sunansu. Idan an ka gama da su kwata-kwata, mata aure da marayu da waɗancan, sai a ce to bari da marasa lahiya, sai a ce to bari a zaka bisa ga mutane waɗanda volontaire, kamar masu buƙata waɗanda suke ba su da kuɗin tahiya gida. Kuma yanzu kun ga mota ba tahiya ake yi ba kenan, sai a ce to su tuho su washe gari kuma su ma a yi musu nasu. Kenan ba wai sai a ce ɗazu na ga wani bidiyo yanzu yanzu, saboda ni na hito daga can tun yaushe, tun lokacin da chargé d'affaires ya tahiya ta da makarabban shi, ni ma sai ni tuhowa ta, saboda dai mun yi kira ma ga mutane can, muka ce da Allah abin tsari ne abba ai ba.
Abin tsari ne, da an bi tsari da sai a rubuta wanda an ka rubuta, sai a ce mai to tahiyarka, wanda an ka rubuta sai a ce mai tahiyarka. Sannu sannu in an gaji sai a ce to ku tai gobe ku komo. Amma tsari, mu kanmu mutane wanda mu aka zo wannan wuri, wallahi ba a yi tsari ba. Kuma sannan mutane, wallahi ko gobe za ku koma, to ku bar zuwa gidajen Larabu kuna zama, ku bar zuwa bisa katangin nan Larabu kuna zama. Kun sani Larabawan gawa wanda suke da mu, kuma sun yi mu gaskiya. Idan ka zo gidan mutum, ka zo ka hau gida ne, kana leƙon gida ne, wallahi iya kama ka sai ya ɓadda ka, kuma ya yi ka gaskiya. Mutane da dama suna yin abubuwa irin na mutanen daji. Idan aka yi magana aka faɗa musu gaskiya kuma sai ce a'a, dan mi an walakanta su ayyuka su kuma su suka walakantar da kansu. Da Allah mu zama masu ilimi, mu zama mu bara da kamar jana talo, kamar mutane waɗanda ba san aikin da suka yi ba. Yau ka zo wurin abu, ku yi tsari, ku bi tsari yadda kamata. Mutane har ƙarƙashin gada wannan ta bakin Zanzira, mutane ne ko ta ina, iko ma suna ta korarsu. Da Allah 'yan uwa, mu yi mu hankali, mu yi mu karatun ta nutsu. Mutane tubarkalla, mutanen da an ka ɗauka 2017 wallahi sun yi mutanen da suka taru. Amma mi aka yi? Tsari aka bi. Da aka bi tsari sai mutane na shiga kaɗan kaɗan ana kiransu, kaɗan kaɗan ana kiransu. To wannan tsari shine mutanen ba sai ba. Kuma sai aka sa da mata da maza duka gaba ɗaya an ka zo an kai cunkoso. Wannan gaskiya ba abu ne ba. Ya kamata a ɗauki wani tsari na ƙwarai wanda zai kawo matsala. Amma magana a ce wai wakilai kama délégué délégué na quartier su rubuto mutane, dukkan su 'yan kamisho ne. Kuma mutane waɗanda suka ba su kuɗi za su rubutawa su musayya wannan kuɗi su sa aljihunsu. Saboda mun ga haka nan 2017, mun ga haka nan shekara ta 2017. To ban masu wannan abu ya komo irin na yanzu. A yi adalci, mu muna tare da mai adalci kowane ne. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ku dakata, ku dakata, ga amsoshinku gaba ɗaya yadda zan gamsar da ku, wanda wannan amsoshin da zan ba ku, in ba malaman tarihi ba ko kuma malamai masu bincike ba, masana bincike ba, wanda suka san yanayin yadda rayuwa take tafiya da yadda mulki da yadda ƙasashe suke tafiya ba, ba wanda zai ba ku wannan amsa. Amma ni gashi zan ba ku yanzu sha Allahu. Abu na farko dai, ga amsar ku da kuke cewa ya za a ce da Putin da Trump sun shirya. To abu dai na farko, abin da zan fara ba ku amsar ku, da mai mulki, ko da a ce shugabancin kasuwa yake ko kuma shugabancin wata ƙungiya, ba ɗaya yake da private ba kamar irinmu ba haka, kun gane ko? Ba yadda za a yi su ce kamar irinmu mun haɗa gaba a tsakaninmu wacce muke ganin kamar cewar ko kai ko ni wani wani ya ɓata daga cikinmu. Shugabannin ƙasashe ko shugabannin ƙungiyoyi ba haka suke ba. Duk irin faɗansu, lokaci ɗaya in ɗaya ya nemi ɗaya domin a samu maslaha ko kuma domin su je su tattauna akan wani ɓangare wanda ya shafi ci gaba na ƙasashen nan ko kuma na ƙungiyar nan, za a ga duk irin gabar da take tsakaninsu, sun ɗaya ko wancan ko wannan ya taho da sauri lokacin da aka sa rana za su zauna. Abu na biyu, dukkan shugaban ƙasa da kuka sani na duniya baya son yaƙi. Duk irin sonsa da yaƙi, baya so ya kawo wa ƙasarsa yaƙi, domin ina so a kodayaushe ya kawo wa ƙasarsa ci gaban da babu wanda ya taɓa kawo wa ƙasarsa wannan ci gaba. Abu na uku, yaƙi ba abin so ba ne ba a duniya ba. Wannan yaƙi da kuke so ya haddasu tsakanin Trump da kuma Vladimir Putin, yaƙin duniya ne wanda ko kai da kake maganan nan ba za ka dinga samu ka yi magana ba. Kullum a cikin addu'a kake, kana cikin ɗaki, ko za ka yi rai za ka kai yamma ko ba za ka kai ba, ko za ka kai dare ko ba za ka kai ba, kullum in yaƙin nan ya faru. Amma cikin hukuncin Allah, addu'ar da al'umma suke yi na duniya, sai Allah ya kawo maslahar da yaƙin zai sassauta, kuma suka samu fahimtar juna mai ƙarfi a tsakaninsu. Kun ga wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba. Wannan shine a gurguje. Ku je ku yi nazari, Ku duba ku gani yadda shugabanci ke tafiya ko kuma yadda shugaba.